Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Mayu, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Hisham yake cewa, bari ki san wani abu, a halin da ake ciki yanzu, duk wanda ya shigo wannan masarautar baya fita face mun mayar da shi maye, saboda haka kafin ta ankara ta ji an ɗaure ta tamau cikin wani jan ƙarfin sarƙa. Ta yi duk mai yiwuwa domin ta kwance kanta, amma ta kasa, sai kawai ta yi murmushi ta ce, a hakan ma sai na yaƙe ku, shammata ta rago ce, faɗan tsafi na rago ne, ka bari mu gwada kwanji, daga nan sai a bambance tsakanin macen mazaje da namijin mataye. Wannan kalma ta mataye ita ce ta fusata Hisham, ya sake aika wani haske, ita kuma ta haɗa ƙarfinta ta zare takwabinta. Take wannan hasken ya sake fitowa, ya yi ƙasa da jan hasken. Bayan ya yi ƙasa da jan hasken da Hisham ya turo mata, ya bi sarƙan ya riƙa caccakanta. Sai da ya gutsu-gutsu da ita, sannan sai ta zama gari. Sakin baki Hisham ya yana kallonta, ta yi murmushi ta ce, yaya kaga wannan salon wasan? Bai ba ta amsa ba, sai sake kafe ta da idanu yana ƙiyasta irin kyawunta, amma kullum ɓoye sa take yi. Sake takowa ta yi zuwa gabansa ta ce, a karo na biyu bayan mijina ya maka tayin shiga addinin gaskiya, wato musulunci, ni ma ina yi maka tayi, idan ka ƙi kuwa a karo na uku zai kasance tayin dole ne, karɓan dole ko kuma baƙuntar lahira babu shiri. Wani naushi da ya kaiwa bakinta ya sa ta saurin dukewa, ya naushi iska. Ta ɗago tare da cije leɓe ta ce, ban so ta kai mu ga haka ba, na fi so mu yi komai cikin fahimta, amma kuma in hakan kake so, to ni ma na shirya. Kafin ta gama rufe bakinta ya zare takobinsa, saboda a ransa ji yake gara ya kashe ta ya huta. Yanzu burinsa ya bar kanta, duk da idan ya samu dama yana so ko gawarta ne ya kwanta da ita. Amma ya fi kwaɗaituwa da Samra, ya yi alkawarin zai rene ta na tsayin shekara 5 sannan ya aure ta. Tunda kuwa bai samu uwarta ba. Sara ya kai wa Najima ta kare da zafin nama, ita ma ta kai masa cikin sa'a kuwa tashin farko ta sare shi a ƙirji. Abin da ya dugunzuma hankalinsa ya haukace ya rinka kai mata sa da suka ta kowane ɓangare tana karewa. Bata damu ta mayar masa da martani ba, amma duk sanda ta mayar masa sai ta yanke shi. Kafin ka ce wani abu sun yi jina-jina da junansu. Sun dage suna neman makasar junansu. Wani abu ya zaro daga cikin bakinsa ya busa. Take waɗannan mutane da ya narkar suka mimmiƙe. Ya nuna musu ita suka yi kanta suka rinka faɗan mutuwa. Suna faɗan ne suna tura mata sirrukan tsafi, tana ƙone su da ƙarfin addu'a. Ta yi musu kisan gilla har sai da ta kai ta ƙarar da su tsaf. Tana gamawa kawai sai ta ga wasu sun fiffito daidai lokacin da dakarun mata guda uku suka biyo ta. Yakin ya rincaɓe har da su aka rinka bata kashi cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba suka gama da waɗannan dakarun. Da gudu Najima ta bi bayan Hisham da ya ja da baya, ganin da take wa dakarunsa kisan kiyashi. Bai sana tahowarta ba sai ji yayi ta soka mishi tsinin takobi a wuyansa ta ce, ina yi maka tayi a karo na ƙarshe. A ɓangaren Gimbiya Samra kuwa, tunda mahaifiyarta ta bar garin ta samu damar kullum za ta shiga cikin dare. Ta rikide ta zama wani ƙaramin ƙwaro, ta shiga cikin gari, duk wanda ta yi ƙatarin haɗuwa da shi kuwa to sunan shigawa. Domin kuwa da safe za a tsince shi a yashi a ƙasa, an ƙwaƙule masa kayan ciki an cinye. Al'amarin da ya tashi hankalin al'ummar wannan gari suka duƙufa da addu'a domin gano inda masifar ta bullo. Yarima Nuran ne ya je ya iske mahaifinsa a fada, yake faɗa masa abin da yake faruwa. Inda take sarki Fawwas ya sa aka ɗauko masa Samra, aka taho da ita fadarsa. Ya shiga bincikenta cikin mamakin ta inda ta samo maita. Wani ɗaki da yake cikin fadan ya sa aka shigar masa da jikar tasa. Ashe bai sani ba, ajali ne dama shine target ɗinta. Target ɗinta na farko ma kuwa, ana shiga da ita, shi ma ya shiga tare da umartar Nuran ya tsaya a bakin ƙofa. Addu'a ya fara yi mata tare da bin wasu hanyoyi da za su taimaka masa ya gane gaskiya. Kawai sai ji yayi an cika masa wani abu a bayansa, ya hudo zuwa ƙahon zuciyarsa, ya kwala wa Nuran kira ya zube a ƙasa yana ta mata guguwa. Da gudun tsiya Nurai ne ya shigo, ya iske mahaifinsa a cikin wannan mawuyacin hali da yarinyar ta sanya shi. Samra ta rikida ta zama wani halitta na daban. Ashe abin da ta cika wa sarki ba makami ba ne ba. Yatsanta ne shine makamin. Durƙushewa Nurai ne a gaban mahaifinsa yana kiran sunansa. Kamo hannunsa yana jin azabar wannan dafi da ta zuba masa ya ce, kada ka ɓata lokacinka a kaina har ta samu nasarar gudu. Wannan ba ‘yarka ba ce, kamar yadda aka canja maka mata, haka ita ma aka aiko ta domin ta kashe mu ɗaiɗai. Ya kai ɗana, ka yi gaggawan aika ta lahira, sannan ka bi matarka zuwa jihadin da ta tafi. Kada ka ƙyale ɗan sarki Jamal Isham ya rayu, domin shi ne ya aiko aka sace ‘yarka, aka ajiye maka wannan take kashe mana mutanenmu. Yana faɗin haka numfashinsa ya fara janyewa, yana maimaita kalmar shahada, take jikinsa ya saki. Nurai ne ya miƙe jikinsa na ɓari ya tsara takwabinsa. Ya nufi inda wannan mummunan halitta take. Rinka zagaye ɗakin suka yi tare da ita.
Ya dinka kai mata sara tana kaucewa. Sun jima suna fafatawa sannan Allah ya bashi nasarar sare kan wannan halitta. Ya samu ya soke shi da takobinsa. Yana fitowa kai tsaye bargar da wakensa ya nufa. Ya yi wa dokinsa sirdi ya hau ya fice daga gidan sarautar da mugun gudu. Ya yi tafiya mai tsayi kafin ya daina hangen masarautar tasu, sannan ya sassauta gudun nasa ya fara tafiya a hankali yana sassarfa. Inda ya nufi birnin Jawal. Shi ma haka nan kamar yadda Najima ta tarar da wannan alƙarya. Wa'inda wannan 'yan gudun hijiran suka kafa, a nan yake samun labarin kwana 2 kenan da wucewar matarsa. Nan ya ƙara kaimi domin ya san zuwa yanzu ana can ana taba ta kashi. Haka kuwa lokacin da ya iso ƙofar fadan birnin, baya ganin komai sai tashin ƙura da ƙaran makamai. Take ya ƙara wa dokinsa linzami domin wucewa, amma sai waɗannan sarakan ƙofar suka tare shi. Ya yi saurin tsayawa suka fara tuhumarsa daga ina yake, me kuma ya zo yi. Bai ɓata lokacinsa ba ganin sun fara rufar masa, ya yi musu kaf ɗaya ya ƙara zaburar dokinsa ya nufi ƙofar fadar. Inda a can ne gumurzu ya rincaɓe, har da Sarki Jamal a kanta ita ɗaya da mutanenta guda uku. Amma sun kasa cin mata, tsafinsu ya ƙi aiki, su kuma sai ɓarna suke yi musu. Nurain bai bari ya ganta ba, ya shammaci Sarki Jamal ya fille masa kai. Ganin kan Sarki Jamal na yawo a sama, ya sa gwiwar mutanensa sarewa, hatta Yarima Isham sai ya zube akan gwiwowinsa yana runtuma uban ihu. Cikin wata irin mamaya, Nurain ya sake shammatarsa, ya sanya masa wani sasari ya ɗaure shi, ya ɗago da idanunsa wanda suka kaɗa suka yi ja. Ya kalli Nurain, ya kalli Najima, wanda take ƙoƙarin hawa kan mambarin fada, ya sunkuyar da kai yana hawayen takaici. Kamar daga sama ya ji zazzakar siririyar muryar Najima na cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku al'umman musulmai da suka fito jihadi domin ɗaukar kalmatu shahada, hakika Allah shine cikakken mai iko akan kowa, sannan mai zantar da hukunci akan duk wanda ya so. Tabbas al'umman duniya tana fuskantar matsi da tsanani na tsananin rayuwa sakamakon mamayar da mushrikai matsafa maƙiya Allah suka yi wa kowace kusurwa ta duniya. Ku yi sani da cewa wannan haske tsafi na mamayar kafirci yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa ku cikin halin da kuke ciki yanzu haka. Maita, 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 kun zama dodanni ababen kyama. Ababen kyaman ma wa kowa a duniya. Ana gudun ku saboda haɗarin ku. Ya ku jama'ar wannan birni na Jawal. Shekaru sama da 400 kun zama ababen tsoro. Kullum ku kasance cikin baƙin ciki, talauci, kuna tsangwaman kawunanku, kuna tsoron kanku. Tabbas da za ku karɓi gaskiya, ku karɓi addinin gaskiya, addinin Annabi Sulaimanu alaihi salam. Ku saki shirka, ku saki tsafi, ku kama Allah shi ɗaya. Da kun kasance kun rabu da wannan larura da aka gadar muku. Idan har hakan ta faru, za ku kasance kamar kowa, za ku samu yalwar arziki, za ku fita daga cikin duhu ku dawo cikin haske. Wata iska da ta taso daga wani ɓangare na fadar ne, ta sa ta katse zancenta. Kawai sai gani suka yi jini ya tsarku, ya yi sama, ya yi wani tsiri da shi. Dukkansu suka zuba wa sarautar Allah ido. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 40 ba, suka ga jinin ya zama wani baƙin hayaƙi ya ɓace ɓat. Bayan wucewar wasu daƙiƙu, sai ga Yarima Nurin ya bayyana a gabansu. Takwabinsa yana tsiyayar da jini. Daga ta yi sama tare da yin kabbara. Take jikin kafirin ya ƙara yin sanyi, ganin ya tunkari Hisham. Shi ma Hisham cikin kaɗuwa ya ce, Na yarda, na kuma amince babu wani addinin gaskiya bayan naku. Na gaskata hakan kuma zan yi mubaya'a. Take mutanen da ke gurin su ma suka yi na'am cikin tsananin farin ciki suka ba su kalmar shahada. Suka maimaita sannan guri ya kaure da kabbara. Nurain ya matsa gaban Hisham ya kunce shi. Daidai lokacin da wata bakar tawagar aljanu suka nufo su. Tun daga sama Nuran ya yi umarni da a fara yi musu ruwan kibau. Ai kuwa haka aka yi, duk fitar kibiya da kabbara. Haka nan waɗannan dakaru suka rinka zubewa kamar kiyashi. Su ma suna mayar musu da martani da dinamisan tsafin su, amma sun ƙi tasiri. Da ƙyar suka samu suka sauka suka ci gaba da gabzawa. Aka yi taba ta kashi, tsayin lokaci sannan suka yi nasarar kai su ƙas. Bayan ƙarewan wannan mayaƙan aljanu, sai mutanen birnin Jawal suka rinka yanke jiki suna faɗuwa. Wani irin bakin hayaƙi yana fita daga jikin duk wata ƙofar gashi da ke jikinsu. A ciki kuwa har da Yarima Isham. Tsayin lokaci sannan suka fara farfadowa. Sannan suka dunguma zuwa gidan sarautar. Inda Isham ya yi musu jagora inda ya killace Gimbiya Samra suka shiga. Wani abin tashin hankali suna shiga suka iske ta gawa. Tashin hankali da Najima ta shiga baya faɗuwa. Ta rungume ‘yar tata ta yi ta kuka. Shi kenan ta rasa Samra lokacin take da matuƙar bukatanta. A sanyaye Nuran ya ɗago ta jikinsa ya rungume ta ya ce, Allah ba zai karɓi rayuwar Samra ba, face ya kasance ya fi sani daga dalilinsa. Ki kaddara za mu sake samun wata Samra ɗin. Sake narkewa ta yi a jikinsa ta ce, Hakika, na sani kashe min ‘yata aka yi, amma komai ya faru ne da sanin Allah shine zai saka min kuma ya mayar min da mafi alkhairi. Daga haka suka ɗauki gawanta suka yi mata sutura suka binne ta a wani ɓangare na gidan masarautar Jawal. Daga nan suka dunguma ɗakin maita, inda aka gabza yaƙin mazan fama tsakanin Nurain Da kuma aljani Lamarut, a inda ya mayar da gurin wurin ta'antancinsa, har daga ƙarshe Nuran ya yi nasarar kashe Lamarut, ya sare kansa ya rataye shi a jikin dirka, inda gangan jikin ta zama jini, ta yi tsiri ta tashi sama, daga nan kuma ta zama hayaƙi ta ƙone. Daga nan ɗakin gurki Harsan suka nufa, inda suka iske ya tumurmushe ya zama gari. Al'ummar birnin suka cika da tsananin mamaki da al'ajabi. Bayan nan kuma gidan kurkuku suka nufa, suka rinka fito da dakaran da aka ɗaure su bisa zalunci. Aka rinka musulantar da su sannan aka mayar da su gidajensu. Bayan an gama, daga nan kuma aka dukunzuma aka koma fada. A nan aka yanki filin masallaci aka saka tubalin gini. Washe gare Nurai da 'yan majalisar masarautar suka naɗa Yarima Isham a matsayin sarkin masarautar Jawal, inda a nan ne naƙuda ta kama Najima. Mahaifiyar Isham ita ce ta karɓi haihuwar. Ta sake haihuwar ‘yarta mace. Ho ho ho, ga inda asalin kyawu yake. Kyawun yarinya yarinka na sama sau uku. Take suka yi mata huɗuba da Muhsina, suka ɗauko hanyar dawowa gida, inda Hisham ya dage sai dai su bari a yi bikinsu da Nurayya, wanda ita ma ta musulunta sakamakon wannan ambaliyar wanda ya cinye tsibirin mahaifiyarta. A inda mahaifiyar tata, Juhaira, ta mutu, shi kuma Isham ya tsinto ta. Hakan ce ta kasance, bayan bikin suka ɗauki hanyar garinsu, ɗauke da sabuwar jaririyarsu, sun yi tafiyar kwana 45 sannan suka isa. Suka tarar Mufti ya bar ƙasar tasu, wai ya tafi yaƙin ɗaukaka musulunci. Ba su wani tashi hankalinsu ba, suka yi masa fatan alkhairi. Kasancewar Gurar Uzar ya umarce su da su haƙura da yawo haka da tunda masarautar Jawal ta karɓi musulunci, kuma Muftahu ya tafi yaɗa musulunci, to musulunci zai yaɗu, zai fantsama a duniya. Duniya za ta kasu kashi biyu, duk da haka musulunci zai mulki duniya. Mahaifiyar Yarima Nurai, Aljana Badiya, ita ce ta zo aka yi naɗin sarautar Nurai a matsayin sarkin Paris. Daga nan aka ci gaba da abubuwan shagalin bikin sarautar. Bayan shekara 20, musulunci ya zama shine addinin da duniya take alfahari da shi a wannan lokacin. Ya kasance daular musulunci tana alfahari da masarautar Fasfar, saboda ta kasance masarautar da sadaukar da komai nata domin kafuwar musulunci. A lokacin ne kuma Mufta ya waiwayo gida bayan ya zagaye duniya da manyan daulolin kafirci. Ya ruguje su sun koma na musulunci. Addinin musulunci ya zama shine addini mai ƙarfi da faɗa a ji a duniya. Lokacin da ya iso masarautar babu wanda ya gane shi, amma irin sadaukantakar shi na yanayin zubin halittar sarki Nurai da yanda yake da shi yasa suka kasa dakatar da shi. Har sai da ya kai ga isa gidan sarautar. Gimbiya Najima tana ba wa Gimbiya Yazida horon harbi. Ya zo ya tsaya a bayansa yana kallon su. Kamar an ce da Najima ta juya ta gan shi, aiko ta gan shi. Ta zuba masa idanu, ya kwanci naɗin da yawa fiskansa, ta matsa gabansa da sauri ta riƙe hannunsa tana murmushi ta ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci mutum biyu masu kama ɗaya. Tabbas Nurai ne ya sake dawowa a matsayin ɗan Nurai. Ubangiji ya ƙara wa jinin gamayyar jinsi martaba a idon duniya. Tabbas gamayyar halitta gaskiya ce, ta fi halitta ɗaya kyawun gani da ƙarsashin jarumta. Mu je gida na baka abin sha, ka ji ɗana?" Sarki Nurin ne ya haɗa su duka ukun ya rungume su ya ce, "Nifa waye zai bani abin sha ya ke matata?" Dariya suka yi a tare, suka dunguma suka nufi ɓangaren su. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masu sauraro, a nan na kawo ƙarshen wannan labarin namu ƙayatacce mai suna Masarautar Mayu. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi wato Ummu Hairan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Ɗumbin godiya ga masoya wannan channel ɗin namu na Ash Multimedia. Muna godiya da kasancewarku a wannan channel namu da kuma godiya akan lokacin da kuka ba mu kai ta bin mutum daga farkon wannan labari har muka zo ƙarshen sa. Kuskuren da ke cikin wannan labari Allah ya yafe mana, ladan da ke cikin wannan labari kuma to Allah ya haɗa mu a kansa baki ɗayan mu. Da wannan nake cewa ga wayanda ba su fara bibiyar labarinmu na Gimbiya Balaraba ba, sai ku yi ƙoƙari ku fara bibiyar mu saboda labarin zai ƙayatar da ku sosai insha Allah. Duk da mu jima da fara shi ba, ba amma shiga asalin inda za ku fara jin daɗin labarin sosai ba. To muna neman shi ma da ku bibiye mu, mun san cewa ba za ku yi da na sanin bin mu a wannan labarin ba. Har ila yau kada ku manta wajen rubuta ra'ayoyinku ku rubuta sunayenku, son samu ku saka sunan gari ko kuma ƙasan da kuke ciki domin mu karanta gaba ɗaya masu sauraro su saurara su ji. Masu yin kwamentin da Larabci sai ku yi ƙoƙari wajen rubuta ra'ayoyinku ku rubuta shi da Hausa, saboda mai karantawan Bafulatana ce kuma Bafulatana wala Larabci ji tukunna. To a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, sai mun haɗu insha Allahu a sabon labarin namu da muka fara shi already a wannan channel ɗin. Da wannan nake cewa ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.